Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Amma Prince kin ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya kai ziyara a ƙasar Amurka a White House. Wani rikici ya ɓalle tsakanin Trump da shi kuma da wata 'yar jarida. Sannan kuma da ci gaba da ziyarar Baba Tchiani a Diffa, da rahoton aikin sojawanmu na tsaro da suke yi na kowane sati da ake hiddo rahoton abubuwan da suka yi, kuma sun tashi da adadi da yawa na 'yan ta'adda a wannan satin kawai da ake magana. Da bayani mai ƙarfi na ƙungiyar AES a Majalisar Ɗinkin Duniya a kwamiti na tsaro da suka yi. To da farko dai, kamar yadda muka gani, Baba Tchiani ya ci gaba da ziyaran shi a destination kin shi ta ƙarshe insha Allah, Diffa, sannan kuma zai yi kwana 1 ko kwana 2, daga nan insha Allah zai koma Niamey, kuma su ma Niamey suna nan suna mishi babban tarbe. Kuma insha Allah rahotanni ɗaya bayan ɗaya zan mu yi ƙoƙari mu kawo muku duka abin da muka samu na ziyaran Baba Tchiani a Diffa. A cikin Nijar kuma har yanzu mu'amala ta bunƙasa arziki tsakanin ƙasar Chadi da ƙasar Nijar. Kamar yadda muka gani, tun da ziyarar shugaban ƙasar Chadi da kanshi ya zo Nijar, an sa kwamiti na manyan ma'aikata da ministrori wanda suke kula a gyara yarjejeniya tsakanin Nijar da Chadi, yanda su za su karu mu ma zan mu karu. Mun gani ziyarar da Prime Minister ya da babban tawaga, har aka zamna aka yi meeting na kwana 2 a ƙasar Chadi. Yanzu sai muka gani ministan petrol da ma'adani ta ƙasar Chadi ta zo Nijar, kuma har ta kai ma a ministan cikin gida General Tumba ziyara. Wannan cikin bayani da ya fito suka ce sun tantamna na bisa ƙara ƙarfin alaƙa kuma da yarjejeniyan, musamman ma harkan petrol. Mun gani da cewa akwai maganganu na Nijar tana so ta riƙa hidda man fetur kinta ta hanyar Chadi. Ta yi Allahu alam shine Nijar take tunkara na cewa akwai wurare na rijiyar mai wanda a hannunmu ne, a hannun SONIDEP yake, kenan namu ne na kanmu, bashi da alaka da 'yan China. Ta yi idan an fara haƙo man fetur a wurin nan Nijar, za a yi pipeline ne Chadi, kuma daga Chadi ya riƙa fita ta Cameroon. In dai haka ne, kullum muke fatan insha Allah ya zamanto alheri ne ga ƙasarmu, alheri ne ga su ma ƙasashe da muke mu'amala da su a yanzu nan, kuma ana magana ne da ƙasar Chadi. Sai mu tahi cikin rahoto mai matuƙar muhimmanci, rahoto namu na amma aiki da sojawa suke. Kowane sati ana hiddo da rahoton aikin sojawa na wannan satin. A wannan satin, daga ranar 10 zuwa ranar 16 ga wannan watan na Nuwambar, sojawanmu a cikin duka faɗin Nijar, aikin da suka yi, suka tashi da 'yan ta'adda, ba sai mun ce sun kashe ba, suka tashi da su, suka kakama wasu, suka kama mai a wajejen, musamman ma region kin Tilaberi, a Tawa, a Doso. Jumullan aikin sojawan nan a gaggauce, 'yan ta'addan da suka kashe, sun kashe ɗan ta'adda 25, sun kama 'yan ta'adda ko kuma masu kai musu kayayyaki ko kuma masu ba su labari ko kuma mutane masu sai da ƙwaya ko kuma masu transport kin makamai, an kama mutum 58, an kama bindigogi guda bakwai, sannan kuma litir na mai wanda aka tsaida, wanda wasu a wajejen Tilaberi da wajen Diffa mutane ma ne suna kai ma 'yan ta'adda wa'innan kayayyakin, litir 23,765. An cimma mutane wanda suke neman su riƙa satan dabbobi ga 'yan ƙauyuka, an maida ma wasu dabbobinsu, kuma wasu wanda suke nemi su je su yi wannan mugun aiki an tsaida su. Cikin ƙoƙari da sojawan mu kullum suke yi, mu ci gaba da yi musu addu'a, kamar kuma yadda Baba Tchiani yake faɗi a duka inda ya tafi, mu ma mu ba da kai tare da sojawan mu, hannu da hannu ne muke sawa don a tsare ƙasa. Daga kuma bayani mai matuƙar muhimmanci na representation da ƙasashen na suke. Amma ambassador kin Mali, wanda shine yake representan Mali a Majalisar Ɗinkin Duniya, a taro da ake yi na tsaro, ba wancan babban taron da muka sani na Majalisar Ɗinkin Duniya ba, taro ne ake yi na tsaro na ƙasashenmu na Afirka ta Yamma don a tantamna a ga menene za a gyara, menene kuma za a ƙara ƙarfafawa. Ya yi magana da sunan ƙasashen AES gaba ɗaya. Bayan ya yi gaisuwa a wurin nan, ya ƙara maimaita da cewa ƙasashenmu abin da suke yanzu na tsaro ne suke yi ma kansu. Ya ce a Sahel musamman, ta'addancin da aka kawo mana tare da wasu ƙasashe, sannan kuma aiki da ake yi da media don a nuna da cewa Sahel babu zaman lafiya, don kuma a kawo wasu mutane 'yan ta'adda suna tada ma 'yan ƙasashe hankali, suna kashe bayan Allah a Sahel musamman ma, yana magana ne da AES, Burkina, Mali da Niger kenan. Ya ce abu ne wanda ya kamata ya tsaya. Ya ce ƙasashen AES a shirye suke su yi mu'amala da ƙasashenmu na su region kenan, ƙasashen yankinmu na Afirka ta Yamma, na yana magana ne da ƙasashen sai da yawo. Ya ce kuma dole ne amma a daina wannan ɓoye-ɓoyen na harkan tsaro.
Dole a zamna a tabul guda da a sasanta don mu yaƙi wannan ta'addanci da duka ya dame mu. Ya ƙara yi ma duka wanda suka rasu na sojawa ko na civil addu'a da rahama, har ya ƙara tunatar da shahararren 'yan TikTok kenan 'yan ƙasar Mali wanda 'yan ta'adda a Mali suka ɗauke ta, kuma daga baya suka je suka kashe ta a cikin hili ma ga kowa da kowa. Ya jinjina, ya ce Majalisar Ɗinkin Duniya ko kuma ƙasashenmu na Afirka ta Yamma dole ne a yi mu'amala hannu da hannu, kuma dole a daina munafuncin nan na 'yan siyasa wanda ake ɓoyewa, daga baya ana aiko ma 'yan ta'adda makamai don su ɓata tafiya, don su addabe mu da ta'addanci. In dai muna so mu ci gaba, ya ce sai mu sa hannu da hannu. Rikici daga nesa. Prince Amirin ƙasar Saudiya Muhammad bin Salman ya kai ma shugaban ƙasar Amurka ziyara a cikin Maison Blanche kamar yadda suka saba a White House. Sai a zamna a yi tambayoyi, akwai 'yan jarida gaba ɗaya, su shugabanni suna tattaunawa. Wata 'yan jarida na gidan wani talabijin da suke kiran shi ABC a Amurka sai ta ma Bin Salman magana, ta tunatar da shi na cewa akwai lokacin da shi da kanshi yasa aka kashe wani ɗan jaridan su wanda ake kiran shi, in kuna tuna, Jamal Khashoggi. Wai shi Bin Salman ta ne yanzu yake jin kanshi a Amurka, baya jin kunya? Sannan kuma ta tambayi Trump, take ce mishi ya ne shi ya gayyaci wannan mutumin duk da cewa mutum ne yana cin zarafin 'yan adam a cikin duka duniya. Ku diba wani abu da ya faru. Trump wai bai mai da amsa ba, kawai sai shi ma mai da mata da hari, yake cewa ai dama gidan jaridan su makaryata ne, wane ne da wane ne, ita daman ba wata mace bace wanda ta san aikinta, kawai ta zo ne tana wasu tuhume daban-daban. Har daga wurin ya kare Bin Salman, shugaban ƙasar Amurka ya kare amma amirin ƙasar Saudiya. Menene sababi? Sababi ɗaya ne wanda kullum shine alaƙar ƙasar Amurka da ƙasashen Larabawa, maƙudan kuɗi. Taron nan da ziyara na Bin Salman da ya a Saudiya, an sa ran zai je ya zuba hannun jari na biliyan biliyan 600 na dolar. Kenan ana zancen miliyan 1000 so 600 na dolar zai zuba wai don a bunƙasa, wai don su yi sa su yi cooperation na kasuwanci. Da ma ya zamna kuma da Trump, ya ce ya mai da abun miliyan 1000 so dubu dubu, kamar kenan miliyar so dubu, miliyar guda so dubu, miliyan 1000 so dubu kuma so dubu. Ku je ku yi lissahi, ko kuka sani. Wannan a rikici na White House kenan da ya faru, da cewa kuma siyasa da kullum ƙara bayyanuwa take, wai ba mai gaskiya ne ba ake karewa ko ake mu'amala da shi, kawai wanda ake so ne wanda take gyara su, musamman ma wannan Turawa. Ƙarshen labarinmu kenan, sai kun ji mu insha Allah da ƙarin bayani dalla-dalla bisa ziyaran Baba Tchiani a Diffa. Allah ya sa a yi cikin lafiya kuma ya koma gida ne mai lafiya insha Allah. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.